Zarge mugun kulli. Alƙibla.
Ba fa zaki da mamun miji in zo in tambaye ki ki shiru ba fa.
Wata maganar keta da wata.
Na shiga uku ne kam.
Me? A haba, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Uwar ‘ya'yana, ke tsaya ki jifa. Akwai wani lokaci da na yi tafiya Nijar, siyo riɗi.
Wow.
Shirin kamfanin Ɗorayi Films and Distribution Company Limited. Alƙibla.
Mai gida? Ya aka haka kuma?
Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Aiko da na yi fakin da mota na fito, wuf! Sai na faɗa gidan. Wutan na ci take ba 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 ba. Wallahi na shiga na ɗauko yaron nan. Sai wani mutum ne, mutumin Allah, ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina, wallahi na san.
Ƙarya ce kawai, mayaudari.
Alƙibla.
Tun da kin dawo ‘yan mata, a zuciya na saka kikin cancanta, ki bar batun makiya masu yin wuta, dan sai da su ne ake da inganta. Ina da ke ba da kallon ‘yan mata, baby ki sani umma wa mazarata.
Ina nazari, ƙaunar ka ce abar fari.
Alƙibla.
Zai iya shirya ƙarya, ba zai ji kunya da tsoron Allah ba. Ya ce min ya yi tafiya, alhali yana garin nan cikin Abuja tare da wata. Balle ki, wace ce ke wanda ke gobe zai miki haka ba?
Allah ya baki haƙuri. Kai ma kai.
Me kuke nufi?
Ya haƙuri.
Kai haƙuri ba na baka haƙuri ba.
An ƙi haƙura.
Ba da umarni. Falalu.
Irin wannan masifan kyau haka? Na saka.
Wasu sun yi abin kunya a su dan baki an fada makaya. Wasu na ta shirin hijira muka ce musu dan Allah ku tsaya. In ka ta makaran magana wani zai magana ya tuna da jiya. Na biyo hanya ɗoɗar suna in gaba an uka makaya. In cinikin a saya a biya in an mana adalci na taya. Ni na san iya tsawo baya wuce dai kayi da wuya. Mu ne a ciki su ne a kwana.
Masu gudu su gudu.
Ga rara fannin magana.
Masu gudu su gudu. Masu gudu su gudu.
Aminu Bello Masari ce mu faɗi.
Masu gudu su gudu.
Wancan ya faɗi, wancan ya faɗi sama.
Masu gudu su gudu.
In ka san kai sata ka gudu.
Masu gudu su gudu.
Ku ga babarayin can su maza.
Masu gudu su gudu.
Ko yi sake janaral ya ritsa.
Masu gudu su gudu.
Rabilu ɗan Ibro tilas na faɗi.
Masu gudu su gudu.
Allah ya ji kansa ya mai rahama.
Masu gudu su gudu.
Baba na tunani yana da kari to. Hannun samadin sarkin mulki shi ne da sama. Allah sarkin sarki ka iya mana mi waƙar mu gama.
Jama'ar garin Laushi, na tabbatar da cewa yau rana ne da ya zama mana ranar farin ciki. Kuma na tabbatar da cewa mai girma shugaban ƙasa ba zai ji kunya ba saboda irin yawan jama'an da ya gani.
Yawa, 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 haka ake so.
A'a. Wannan tafi bai isa shugaban ƙasa ba, a sake tafi. Yawa, yawa. Shugaban ƙasa ne fa da kansa, saboda haka don Allah ku sake musu tafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi kanshi ya ganin ma idonsa, ya ga irin yawan jama'an da suka taru a nan. A yanzu zan gabatar da gogon naku, wato mai dawa.
Yawwa, to Allah saka muku da alheri. A saurara, Allah saka muku da alheri. Saboda haka yanzu ina son ku saurare shi, ku saurare shi da kyau don ku ji irin bayanin da shi mai dawa zai yi.
Allah taimaki mai dawa. To jama'a, da saurara jama'a. Ihi, a saurara jama'a. PPD! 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 Amin. Jama'ar garin Laushi, hakika mu ne muku barka da zuwa. Kuma lalle wannan rana ta zame mana rana ƙalubale a gare mu. Abin da nake nufi a nan, mu nuna wa shugaban ƙasa cewa wannan rumfa mun karɓe. An gaida mu. Rumfa a gida, rumfa a kasuwa, rumfa a ƙofar gida, rumfa a cikin ɗaki. Don haka har kuma a gurin zaɓe ma rumfa ce. Don haka ina kira a gare mu, lalle lalle ranar zaɓe mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, maza da mata, mu ba wa rumfa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A a a a kai kai Ya.
Soyayya ne, soyayya. Soyayya. Sun fi fara jifan mu. A ni abin da bani so, ka gane ko? Jama'a su gane cewa ana jifan mu ne, gara mu ƙoƙarin
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk da cewa mun gane cewar ganin rana ta take ne ba mu sha ruwa ba. Ihi. Duk da cewa mun fahimci cewar mutane akwai rashin mutunci, siyan ku aka yi, kuka kawo ku ci mutuncin mu. Gaskiya ne.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Shehu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zuwa, bari ne ma.
Ina za ka nika? Wai kai.
Ya labai, ba kwana liƙa ba.
Can wurin rufe ki.
Ya can a rufe ke kasan mutum goje. Haba dan Allah. Sai ka ce marasa gaskiya, duk layin da muka bi an jefe mu, duk layin da muka bi.
Allah ya taimaki mai dawa. Muna ganin wulakanci a ƙasar nan. Babu inda ba mu je ba daga kudu har arewa. Ana yi mana rubuta yadda ƙasar sababbin shedanu.
To, na ina ta kumbura.
Iyayen a lafiya lau.
Hanya ba kuɗi wani yaron nan ya wuzo mun kuwa.
Na kai daɗe.
Allah bai.
Na kai daɗe.
Me wannan?
Na su kuma leader ne.
Wai umman wa?
Shi ne an ce na su kuma leader ne.
Da yanzu me mafita?
Wallahi ni ma ranka daɗe ba sani ba. Saboda kaga ni ba abin da ya fi damuna yunwa. Kaga shi fa nan ni duk bai dawon ba.
Kai, ya za ni ka je ka gano mana.
In je ina?
Hanya.
A gaban ka fa kana ce ni dinga dura a cikin ina zagi akan mambari, ga wanda bai zagi ba kuma shi a gane ma waye shi ba tsaf zai iya zuwa ya
Ku je da shi.
Da.
Da shi ɗan sanda.
Sai dai ka biyo
Kai ba katan banza. Katan banza.
Kar je shi.
Wai ne kayan mutum kuma da shi ke ɗiri ki ne gaba.
To kuma kai ranka daɗe, kai ba goje ba ne. Wannan da hukuma ta bayar kai ba ka buje ni.
Yare ki am duk da alaƙacin wani goje. Goje banza, gojen wani.
To yanzu ya ra'ayi?
Eh, ku je ku je ku Eh.
To.
Ni ba na yanke shawara. Jam'iyyar nan ni gida zan wallahi barin ta ba zan ta a mai da mu shedanu duk inda muka bi bakin jini sai ka ce 'ya'yan shafa.
Idan muka ce za mu yi haka yanzu, to mun faɗa.
Ina da garanti, ina da yaƙini motocin mu kaf an ƙone su.
Salamu alaikum. Ranka daɗe. Mutu ai ya samu hanya.
To mu je, mu je, mu je, mu je.
Masa ne mu. Magana. Ka san in magana ka ta shafi wannan jifan da aka yi mana, wallahi da gidan zan yi umma mugun duka a ɗakin nan. Mutumin duk da ya zo kuma ya cece ka, sai na huta shi da kuka wallahi. Uban waye kuma ya muke wani shegen ne yake Mr. President. Ranka ne, alhamdulillah. Ai da jin magana kana san kun sha. Kai mun sha, mun sha, mun sha.
You're very stupid, my friend.
Yes?
For God's sake, I am the president of this country. Wallahi bakin ku ɗaya. You are all the same. Haba, garinku a zo a jefe mu kamar shedan? What is all this?
Ah, wato ranka daɗe, ka fahimta. Akwai lauje cikin naɗi ne a cikin wannan fa abin da aka shirya mana. Mun tabbatar cewar akwai wani wanda isa ila bai isa su isa yaran nan wannan jifan wallahi. Wato ranka daɗe, ka fahimta, a baki ne yake nuna cewar shi dan jam'iyyar mu ne, amma ƙarya yake a ɓoye dan wancan jam'iyyar ne shi ranka daɗe.
Kamar yaya bayan fatin mu ɗaya? Enough is enough. I am in charge. Ni na san cewa bakin ku ɗaya da kai da party chairman, dukkan ku gaba ɗaya, I will deal with you. I'm giving you 6 hours to come to Abuja. Wallahi ba ku isa ba.
A gaishe da
Idiot.
A kai.
Ikechukwu, tell Ole Kama to come and pack my things. Let's leave this stupid village. Me. Whether they like it or not, I will be president again.
Wato, kun san wani abin da Allah ya kiyaye? Wato, ba fa dan Allah ya kiyaye ba. Jifan nan ba su ya shafi shugaban ƙasa.
Ranka daɗe, ai ba dan Allah ya tsare ba. Wani takalmi ne na roba. Ba dan wani ɗan sandan nan ya ce shi bayan kai daɗe da aka wurwuro takalmin da yanzu yawa president rugurugu a kumatinsa.
Ka ce wani makauniya za a yi.
Allah wallahi ya laɓe. Da yanzu an yi barin makauniya.
Wato kun gane, wallahi ba jifan nan ne ya dame ni ba. Wani kunkume mun dutse da aka kunkumo mun shi, ko dai kankara ko kuma dutsen wuta aka nannaɗe a wani wajen a gwauza mun shi a hanci.
Labai kai kana taro yaushe ka gani?
Ka ji shi kuwa? Ga wani kamar ana sarin itace. Yau yawa a cikin ku waye ni na zancen yan tauri?
Ni ne magana yan tauri. Guda nawa ake so a kawo su rama mana wannan cin mutuncin da aka yi mana, su shiga tsakiyar gari su yi rubutu?
Biya kwaci ka ba.
Mota 100 za a yi mun ta yan tauri.
100 ya labai.
100. Kowace a ciko ta da 50 ko 60 na ɗan tauri.
Ina ma laifin 50.
A fara jarabawa da 50.
Yawwa.
100 za a zubo min da na ce kowanne in za a yi mun, in ba za a yi ba a bashi.
Allah.
100 nake so. Ha! Kowane ɗaya a cikin 'yan taurin nan ya riƙo bindiga ko gariyo ko barandami.
In an kawo mota 100, suwaye za su zaɓe mu a garin?
Kai! Kada ba ka manta, sojoji namu ne, 'yan sanda ma namu ne. Ka ina!
Idan muka faɗi garin Laushi, akwai gagarumin matsala. Dukkan ɗan siyasa, duk daga kansa duk jama'arsa, yawwa, ci mazaɓarsa shi ne burgewarsa.
Kawai.
Kai, kar bakin ka ya sake faɗa wannan maganar. 'Yan sanda namu ne, sojoji namu ne, mulkin yana hannunmu. Dan mun rasa Laushi sai me? In bakin ka ya sake cewa wai in mun faɗi Laushi, da kai da wanda suka jefe mu, sai na ci uban one by one.
To nan kai dai akwai wata magana.
Wani me?
Ka san yadda za ka yi da sakatariyar su ta jam'iyya.
Of course, you get the point. Ka kawo magana. Ban kama wutan wuta zan sa.
Gaba mu ga komai ya faru, Allah kai mana maganinsa, yau da gobe wuya gare.
Ta dan abu ne jirgawa da tsori.
Ranka ya daɗe, ko za mu iya sanin shirye-shiryen da kuke yi na ganin an gudanar da zaɓe mai inganci a wannan lokacin?
Shiri kai. Mun shirya, kuma mu ne ma muka shirya sosai da sosai. Ba ni kuli-kuli. Da farko dai, wannan karan ba za mu yi aiki da jahilai ba. Za mu yi aiki da manya-manyan masana waɗanda duniya tana da su. Domin kuwa mutanen da muke son su kasance masu kawo mana sakamakon ƙuri'u na kowace jiha manyan mutane ne a cikin al'umma. Mutane ne wanda suka kai matakin farfesa-farfesa, kuma suka riƙe manya-manyan mukamai a manyan jami'o'in wannan ƙasar. Su ne za su karɓo mana dukkanin wani sakamako na ƙuri'u na kowace jiha.
To, ranka ya daɗe, sai kuma me?
Ha? Sai na'ura wacce take tantance masu ƙuri'a a hannu, ma'ana card reader.
A ranka ya daɗe, a baya ka yi magana akan na'ura. Shin an taɓa amfani da na'ura a zaɓuɓɓukan ƙasar nan da suka wuce a baya? Ranka daɗe, me amfanin wannan na'ura?
Ita amfanin wannan na'ura shi ne abin da ke gaya muku. Za ta tantance dukkanin yatsu na masu ƙuri'a a hannunsu, kuma ta tabbatar da hotunan da yake kan ƙuri'arsu su ne suka zo da su wajen wannan zaɓe. Sannan babu mai kaɗa ƙuri'a sai ta tantance. Tana tantance wanda ya rajista ne, amma matuƙar baka yi rajista ba, to ko ƙanshin wajen zaɓen mutum ba zai jiyo ba.
Ranka daɗe, ina da tambaya. Menene sirrin ƙuliƙuli da ruwan shayi da kake ci? Na gani muna tambayan ka kuma kana kula da shi.
Ayya, ai kun sauka daga kan hanya. Wannan kuli-kuli abin da ya shafi personal rayuwata ne. Ku yi min tambaya kawai akan abin da ya shafi zaɓen ƙasar nan.
Ranka ya daɗe, akwai sauran tambaya guda ɗaya. Muna so sani jam'iyyu nawa ne suke da 'yan takarkaru, sannan mutum miliyan nawa ne za su kaɗa ƙuri'a?
Ka zo da tambaya mai matuƙar amfani da ma'ana.
Jawo ba, jawo ba, jawo ba, jawo ba. Ai ranka da sanyi wannan mutane. Yanzu kai da yake go Ko iya ce ta haife ka, jaka ce ta haife ka. Wa'annan mutanen kana tunanin cewa za su tashi gari?
Nan kaɗai wannan za su iya abin da za su yi. Sun isa.
Da Allah ku tsaya, da Allah ku tsaya. Garin da nake so ku je, laushi da nake so ku shiga, aiki ne ba ƙarami ba. So nake ka zo mun da mota 100 cike da yan tauri.
An gama.
Banka ma cikin garin nan. Duk mutumin da suka samu kai su bari ma sai an tada mutum ko a daure yake yi. Su tada.
Ranka dai. An gama ranka dai. Na ji kana ce a shiga cikin garin laushi.
Kwarai kuwa.
Iyayenmu ne ba cikin ranka dai.
Kawunsa Haruna Bauchi, ina ganin san da ya dago fiyo ta Allah ka nuna.
To amma
ya cika ke wa'al.
Dan ubanka kawunka.
Amma ranka dai, ranka dai, a ce iyaye dai dan abin da ya
Masa.
Yana bai haƙuri dan Allah da Allah. Kowa ma asara. Wallahi.
Ka yadda ka tattara su, ka kai su can ɗakin. Ka ajiye su, ka je wa'annan mutanen ku zo ku tafi.
Ni kashin burburi, ƙawanya ƙawanya, yara sun gani suna zobe ne, manya sun gani suna alatsi ne. Ni wandan dare da tadan mutuwa, ni ga saki bakar ga dasha jifan matsiyata, ni wankan wuta a yafa ɗaiɗai, ni agawagi a shani kima kima, ni kunkunge farautar akurki.
Yanzu ke malam, yanzu ga irin inda halin da muke ciki, ruwa ya riga ya kiwo mana, ruwa ya janyo wa ɗan kada. Saboda Allah ka duba ka ga sai shafa shafa take, sai ka ce wacce aka haifa a kamfanin fanti.
Haba, ke ma anti, ai haka bai daidai ba ne. Ga abin da aka zo yi domin shi, kya je ki ɗauko foda kina ta shafawa a jikin mazaje, kun mazajen ma da ba naki ba. Ai ba daidai ba ne wannan.
Da Allah Madugu, ka yi haƙuri, ka ji? Ka san a rayuwa na ba abin da nake respecting irin fuska na. Sannan kuma ba na so ya daina sheƙi daidai da minti ɗaya.
Eh? To yanzu duk ba wannan ba. Wannan shine nake so in gaya maku halin da ake ciki yanzu. Shugaban hukumar zaɓe ya fito da abin da in ba memba a bai hankali ba, in ba an yi taka tsantsan ba, to so yake ya taɗiye gwamnatinmu ko kuma ya kawo abin da zai haifar da rigingimu a cikin ƙasar nan. Domin yanzu shigo da na'ura ya yi, duk waɗanda za su kaɗa ƙuri'a, na'urar nan sai ta tantance su. Kuma ba wata hanya, ba wata kafa da za a samu a riginin ƙuri'a in aka yi amfani da wannan na'ura. So kaga a nan hanyoyin da muke bi mu mai da 10 ta zama 1000 ya toshe ta. Kaga akwai sabata a cikin lamarin nashi.
Malam, ai sai mu ruɗa al'amuran gaba ɗaya, mu haɗa babba cikin ƙarami, mai kwaɗo, mai wake da shinkafa. Duk da ni na ga ba mu da wata alamar nasara a wannan al'amarin. Saboda wancan mai jar hula ba barin mu zai ba.
Oh, oh. Kai kana nufin mai Kano?
Shi mana.
Mai Kano me zai yi?
A'a, shi mai kanan kaga kai minista ne. Ni kuma tsohon ɗan siyasa ne, ka duba shekaru na da na daɗe ne a cikin harkar nan ta siyasa. Ka duba anti gogagge 'yar duniya ce. Kuma ka duba shi ɗan fari yadda ya ƙware a iya awo da cefane a raba al'umma. Haka wannan biyu ce ta haɗu, ko kuma in ce ma huɗu ce ta haɗu, amma duk da haka wallahi sai mun yi da gaske, ba kuma mun da wata alamar ma nasara kurin kurin.
Ni wallahi ko sunansa aka kira sai in ji gabana yana faɗi.
Haba, saboda me? Kana ɗan takara?
Tsoronsa nake wallahi.
Malam, ai ya zama farilla tusa ga mai bacci idan aka kira shi gaba ya faɗi. Ka tuna fa bawan Allah nan irin gwagwarmayar da ya yi, sai da ya zama jan hali jan aiki jajirtacce. Kuma ka tuna fa kafin ya zama gwamna irin maganganu da kalaman da ya dinga faɗa ba tsoro ba fargaba, kuma duk mutumin da ya taka shi sai ya kalle makai. Baka ja wani abu ya fito da shi ba, maganin ma a
Eh?
kana baki. Ai ya judu ne wa Majuju, rabi mutum rabi ibilisi.
Ka duba fa. Na sai a tarugu, na sai tattasai, Na sai tumatir, na sai albasa, na gama ihu na gabaki ɗaya, amma duk a banza.
Haba da Allah Yalo, kai da kayan ban dariya kake wallahi. In ban da kai waye yake siyasa da kayan gwari? Kayan da idan alkalarin shi ya tashi karyewa abin 10,000 sai ya koma 500.
To yanzu duk ba wannan ba. Let's go into the business. Ni ma na yarda da maganganun da kuka yi, domin gaskiya Mai Kano ɗan ta'adda ne na ƙarshe, kuma ba ganin mutuncin kowa ke ba, komai zai iya akan zaɓen nan. Bari shi inda ya samu a'a ma yema talakawan jihar da baibayi kusan dukkan hannun kowa na tare da shi. Yanzu kamata ya yi za mu je wajen Mai Rumfa, kuma ina son mu je da murya ɗaya. Kuma wannan damuwan da karyan da muka yi, ba na son wani ya nuna karaya a gabansa, domin mu karɓo kuɗin da za a zo a hidima.
Ni babban buri na kenan, mu je mu karɓo in samu abin da zan zuba aljihuna. Kullum.
Ana maka maganan gaza a gabanmu, ga sanata, ga ɗan takarar gwamnanmu, ko da shi Rumfa ba zai ci ba, amma dai waɗannan zaɓe mu tabbatar da cewa mun yi nasara mun ci su, tun daga shi ana gab da ciwo bashi da hidiman zaɓen nan. To mu nuna mashi da ƙarfi da duk wata hikima da za a yi da duk wani barazana da za mu nuna mashi za mu kawo jihar nan. Allah bashi in mun dawo abin da Allah yi shi kenan. Amma dai sanata gashi shi kan kanshi tuntiri ya zama gwamna. Wancan karan ba a yi nasara ba, amma wannan karan in Allah ya so da koma ya za a yi.
Mu dai ji kuɗin dai.
Wannan haka yake.
Kai ana magana ne ta yadda za a kawo kuɗi, ba maganar kuɗi ba. Kai kuma ta kuɗi kake yi kowane lokaci.
Ba dole ban magana kuɗi ne su ne a gabana.
Ranka ya daɗe, bai kamata abin da yake gaban makasawa maganan abin duniya a kai ba.
Na.
Wai ma mai haɗa ka da wannan jan hular? Su suke ce mana mutunci a jihar nan.
Kuɗin ne dai suka ja na rikiɗa ko ina ina nan ne.
To amma dai gaskiya in haka ne baba tsoho kana da matsala.
To.
Bai yiwuwa a ce ni in shekaru irin naka shekara 85 a ce har ina da sha'awar dala ta shigo hannuna. Me zan yi da ita? Haba da Allah.
Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori.
Au.
Wai dama shi mai shekaru irin na baya son kuɗi? Ai ni yanzu nake tashan san su. Yanzu nake tashan shaƙan ƙanshin dala da ka ganni na. Ni fa koyan kuɗi. In ji ƙirr. Ai ni yanzu da zan samu wata falle da yarinya in tarata da samari. Wallahi kasa zan saki kuɗi in aure ta. Ba fa irin ki ba. Wallahi ba irin ki ba, wannan fuska kamar kwara ya goho tun mulmule ta kin shafe ta, ba irin ki ba, yarinya nake nufi.
Babban kan buɗan Usman.
Sai lafiya Alhaji Mamman.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Shehu.
To, mu dai a nan kamar yadda ka sani ne ba mu da matsala. Domin ko babu komai, kowa tsoron mai yake. Mu ke da jama'a, mu ke da ayyuka na gani a ƙasa wadda duniya za ta gani. Jiha irin taku ita ce take da matsala idan aka yi la'akari da matan shugaban ƙasa daga jihar ka ta fito. Kuma bisa ga dukkan alamun malafa sun jajirce ba za su bari ku kawo kujerar nan taku ba.
Kada ki damu, jiha ne mai ruwa a hannu ne yake. Kuma duk da matan shugaban kasa ya fita daga jiha ne, kuma mutanen jiha ne suna yi wannan party mai rumfa wannan. Duk da haka ba masara, masara kadan ne a wuri.
Fafaira, yau rumfan da babu sanyi in ban da zafi ba abin da rumfar take bayarwa. Wato ba ku sani ba ne, mutanen nan sai mun musu da gaske. Idan ba a musu da gaske ba, wallahi wallahi ba ƙaramin kuɗi za su kashe ba lokacin zaɓen nan.
To haka mu ma daga nan namu ɓangaren ba mai niyyar sassautawa ba, za mu kasa, mu tsare kuma mu raka. Mutanen nan lallai ina tabbatar maka ya zuwa yanzu sun tsorata. Ganin za su faɗi wanwar har ma ƙoƙari suke yi shi Shugaban zaɓen su hana shi amfani da na'urar tantance katin ƙuri'a. In ma ba ku san da wannan ba, ku sani.
To, ni ina ga shawara. Me zai sa ba za a nemi Jigawa ba? Tun da mai Jigawa ya tsohon ɗan majalisa ne, kuma yana mu'amala da 'yan jaridu na ƙasashen waje. Kai, ba ma 'yan jaridu na ƙasashen waje ya tsaya kawai ba, yana mu'amala da ƙungiyoyi na masu sa ido. Kaga zai iya zama ya yi conference da su, ya gayyato su, su zo ƙasar su sa ido, ya kuma yayata 'yan jaridu su yayata manufan da ake ƙudurin yi kuma ake da niyyar yi.
Kana nufin ya gayyato mana 'yan jaridu da kuma ƙungiyoyin sa ido su sa ido akan abubuwan da za a yi mana a ƙasar nan?
Yawwa, abin da nake nufi.
That good.
Yawwa.
Ai ba za su iya yi komai. Za su iya mana. Ba za ka ce ba su iya komai ba, mutanen da suke da shugaban ƙasa a ce ba su iya ba. Kawai dai ni dai na san cewa shugaban zaɓen nan, na san mutum ne jajirtacce, mutum ne mai kafiya. Idan ya tsaya kan abu ɗaya, to ya riga ya tsaya kenan. Kawai ina da garantin sani shi. Amma mai Kano, me zai hana ba za mu nemi mai Adamawa ba? In ya so mu nemi shawarwari irin nasu na 'yan baya akan wannan abubuwan da muke ciki.
To, zan neme shi a waya, in ya so sai in nemi lokacinsa. In so mu je mu zauna mu tattauna da shi don jin irin ci gaban shirye-shiryen da muke akan wannan nasara tamu.
Gaskiya ne.
Na kira ka ne mu gana ba don komi ba, don na san ka fi kowa iya rashin mutunci da rashin kunya. Kuma don ka yi haka mutuncinka ta zube ba komai ba ne a wajen ka.
Babu abun da ba zan iya yi a kanku ba. You and Oga, I can do anything, I mean anything for you. Especially you, madam. Especially you. Saboda kace kin dore mana gindi. Ka ba ni minista ne yake nan. Na yi abun da ina so. Na samu abun da kuma na so. Me ba zan yi ba?
I want you to close your eyes and do anything you can do so that we can win this election. Ko da mutuncin ka zai zube.
Madam, an gama. An gama. Magana mutunci na zube ma kada ya miki. Ni da ma magana ko gidan mu ban da mutunci. Ai ba ni da wani mutunci da zai zube. Dama ba bare zube.
You know say remain one week to election. Although je na ji mai gida na so ya kira jami'an tsaro su je su tayar ma da shi shugaban zaɓe hankali saboda kar a yi zaɓen na lokacin da ya kamata. Kai kuma abin da nake so da kai. Don't allow our party to lose in our states. Kada ka manta, muna da matsala da ɗan mai ci. Ɗanmu ne, yana sa kayanmu, amma baya tare da mu.
Kada ki damu. Zan horar da 'yan ta'adda masu tada kayan baya, 'yan rigima. Za mu horar da su. Za a zuwa tada rigima. Ku dai ku samo mana 'yan sanda, ku ba su cin hanci su shiru. In yi wasa ko akwati ɗaya ba zai samu ba bare biyu. Mada.
An guje.
Mada. Mada.
Ya aka ne mai gurmi na faɗi ma ɗan sale ba.
Kaza mai ɓoye riya babu rabon shaho bare gare.
Yanzu ni a gaskiya wannan al'amari ya fara bani tsoro. Saboda idan kuka duba duk jihohin nan inda muka sa gaba muka je, tituna ba kowa, share tas, sai motocin da muka je kawai su ne suke ta ruri a cikin gari, ba mutanen, ba kowa. In stadium muka shiga babu kowa a ciki, sai yaranmu da muka ɗinka ma uniform muka ba su suka sanya a cikin su, su ne kawai za mu gani a ciki. To Yanzu dai hana rantsuwa, mutanen ku dai jami'an tsaro an ba da tsaro, su kaɗai zan iya faɗa wajen nan an ba da gudunmuwa, ba zan kushe wannan ba.
To ai ranka daɗe, duk da aikin nasu da ake cewa suna yi suna yi, wannan bai hana a yi mana ruwan fiya wuta a cikin jihata, fiya wuta ta gabar, ta yamma, ta kudu da arewa. Na samu na kuɓuta da wani yaro sheka min ina ta dutse ya saka a cikin fiya wuta, ina raka mashi ana je kace karɓi sai dawo na ce Allah ya isa ne kar.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Ni ma abin iya ban mamaki. Mutanen ƙasar nan kamar ma sun daina tsoron jami'an tsaro gaba ɗaya.
To yanzu dai wannan ya nuna dole ne sai an yi amfani da kuɗi. Mun zauna da shugaban ƙasa mun yi magana, lalle a fito da kuɗi, ko da kuɗin ƙasar nan ba za su isa ba, ya ba ni dama in je ƙasar waje in ranto kuɗi, a yi basaja tafiyar wani aikin za a yi. Wannan kuɗi ba za su kasa naira biliyan 100 ko sama da naira biliyan 100 ba. Sai mu zauna a karkasa su, kowace jiha a ware masu nasu domin a rikita datar. Kun san talakan ƙasar nan fa yana da wasu matsala guda ɗaya, da ka ba shi kuɗi sai ya manta da wani abin da kai masa na lalata a can baya. Wannan shi ne.
Wato ranka daɗe, ban tari numfashinka ba. Wannan mutum fa da muke ganin cewar mai gaskiya ake cewa mai gaskiya ne. Ranka ya daɗe, kuɗi fa ba sa tasiri a tsakankanin talakawa. Ranka ya daɗe, ta kai talakawan ne ranka ya daɗe suke tara masa kuɗi wanda zai shiga wannan takarar da yake nema. Ranka ya daɗe, abin mamaki, yarinya ce 'yar shekara 5 ta fasa asusunta, kuɗin da yake ciki ta kwaci kuɗin ta kai masa. Sannan kuma ma
Wai ka ne masa kamfen ne in sani ko kana yin wace irin magana ce wannan? Duk waɗannan maganganun da kake ba na jin daɗin su ba. Wannan wace irin magana ce to? Ni ne mataimakin shugaban kasa. Wannan magana da kake tana nuna maka ba ma na ma kusan sauka daga ma kujerar mulki ke.
Allah ya taimake.
Kuma ka san matsayin mataimakin shugaban kasa a wannan tafiya. Ba ƙaramin abu ba ne. Me ya kawo wannan maganganun?
A ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyarka. Ina ganin cewa tun da kace za ka nemo rance a wajen shugaban kasa ko kuwa ka shigar da maganar nan.
Adalla.
To ya kamata a karɓi a ranto kuɗin nan a rarraba.
Adalla.
Wannan ina ganin abin da zai kawo mana sassauci da kai ga baki ɗaya, ranka ya daɗe, addu'a ya kamata a yi yanzu.
Adalla.
Kawai ka kawo mana sirrin Fatiha.
Madalla. Kun. Nemi fatiha kurin ita ce magani.
Wa wani mana ita.
Ni wai. Eh?
Fatiha ne ce.
To, yan a nemi wani ya karanta shi, ka san ita wahala gare ta.
Ba komai da kai, ba komai, ba komai. Muna musulmi a ce kuma mu kasa yin addu'a. Mu ɗebo alshe kumu kafa 46 shida. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Hada yau. Ai an gama sha ko duk wani shedan bilal ne, duk wani shedan da yake wallahi mun gama shi sai haba muna musulmi a ce mu addu'a. Haba duk mutumin da bai iya fatiha ba, Allah ya tsine ma albarka.
La ilaha illallah, babu sai Allah.
Ina so ku gane cewar hankalin shugaban ƙasa ya yi matuƙar tashi. Saboda ya lura ya ga cewar ƙasar nan ta riga ta ɗauka. Babu wanda ake ambatan sunansa sai wannan mai gaske.
Saboda haka ina so ku gane wani abu. Shugaban ƙasa ne ya naɗa ku. Kuma zarcewar ku akan mukaman da kuke kai ta ta'allaka ne ga nasarar zarcewarsa. Idan har shugaban ƙasa aka ce ya zarce, to tare da ku aka zarce. Idan kuma aka ce ya faɗi, to an faɗi tare da ku. Dole sai kun gane wannan. Eh. To ai kaga wannan da kuke gani fa gagarau ne fa. Ina so ku gane cewar ba ƙaramin kuskure aka yi ba na bashi wannan mukamin nan. Dole sai kun yi da kuma shi da kuke gani jajirtacce ne akan gaskiya. Mu kuma ba kan muke ba. Kuma ba ma tare da wanda yake mai gaskiya ne.
Ai kamar yadda ya gaya maka, kar ka damu.
Allah ya Ubangijin magaba.
Kamar yadda na shaida muku, dukkanin wani kudurce-kudurce na wannan hukuma tamu dangane da sha'anin wannan zaɓe su ne a nan. To amma a matsayin ku na manyan jami'an tsaron ƙasar nan, ban sani ba ko kuna da wani ƙuduri ko wata shawara.
Profesa, mutanenmu ba za su yi da wannan na'ura ba.
Kuma wasu ma cewa suka yi tsotsa jini take, wasu ƙauyukan kuma cewa suka yi ɗaukar hoton mutum ake yi, bayan kwana 2 a sace shi.
Ba ma wannan ba. Da yawa daga cikin na'urorin nan da aka kawo ba sa yi. Ba sa yi.
Ya kamata ku ji tsoron Allah, domin magana ta gaskiya, wannan ƙorafin da kuke ni bai zo gabana ba, kuma na tura abokan aiki na ƙauyuka sun yi atisaye na wannan na'urar, babu wanda ya ce min akwai matsala, tana aiki garau. Magana ta gaskiya, sai dai idan ba kwa so a yi zaɓe mai inganci.
Look, Professor, bai kawo wannan magana. Ba mu so a yi zaɓen ne za ka gan mu a nan kullum muna kai da komowa akan wannan magana guda ɗaya. Mu muna son mu san sahihancin wannan na'urar ne kawai.
To magana ta gaskiya, ita dai wannan na'ura ita ce za ta rage mana yawan ƙorafe-ƙorafe da aka yi a zaɓen baya. Domin ba wanda ya sai zai kaɗa ƙuri'a sai ta tantance shi.
Malam, an ce maka ba a son na'urar nan. Ba ma son ta.
That's all. To ai ita dama wannan na'urar ai ba a yi ta don ku ba, don masu zaɓe aka yi ta.
Professor, ɗan excuse namu. Ka je waje.
Okay.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, bar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta ce mutana.
La ilaha illallah, babu sai Allah. Ana ka taimaki soja to ko gidan ko da daji, ko a bakin daga to ko gidan ko gun yaƙi.
Yes sir, Mr. President. Wallahi ya tire. Ka san shagin taurin kai ne da shi. Eh, an gwada shi da kuɗin ma yaƙi. Okay sir. Eh, ina ganin abin da ya kamata a yi kenan, sai dai mu tafi plan B din. Okay sir. Yes sir. Thank you sir.
Ina fatan mun samu matsayar da gabaki ɗayan mu za mu haɗa kanta.
Yes, Professor.
We reached conclusion. Amma chief zai maka bayanin kuma menene. Professor, mun sake sabon tsari ne dangane da wannan zaɓe da za a yi.
Ai dama yana da kyau ya zama na kun yi shiri sosai a matsayin ku na jami'an tsaro.
Domin a gaskiya idan ka lura yanayin tsaron ƙasar nan da kuma yawancin ma'aikatanmu da suna wurin aiki, gashi kuma babu kwanciyar hankali. Don haka ya kamata mu samu wata atmosphere da zai zama kowa ya samu kwanciyar hankali da za a ɗora wannan zaɓe, da kowa zai samu kwanciyar hankalin yin wannan zaɓe.
Ban fahimci me kuke nufi ba.
Abin da muke nufi a nan shine, in dai ba daga zaɓen nan ba, to babu wani jami'in tsaro za a gani. Sai dai mutanen ku su zaɓen, sannan kuma su kare kansu daga duk wata barazana da same su. Babu.
Kar ku yi haka. Kai da Professor, mu kawai zaɓen nan a ɗaga shi. Kawai a ɗaga zaɓe.
Eh?
A ɗaga. To a ɗaga zaɓe?
Eh, a ɗaga zaɓe.
To a ɗaga zaɓe ne dalilin ku? Amma shikenan. Yanzu ya kuke so a yi?
Professor, mun da sati 6 masu zuwa nan.
Sati nawa?
Sati 6 masu zuwa, Professor.
6 weeks.
That clear?
Sati 6?
Yes.
Ƙwarai kuwa.
Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna. Saura.
Kun ga kenan shine amfanin akwai gwamnati a hannunmu. Idan babu mulki, duk hakan ba za ta samu ba. Wannan sati 6n da ya rage, kun ga muna da dama mu ƙara shiri akan wanda muke da shi a da.
Yes, compose.
Shugaban ƙasa ya ce dukkan ministoci da sanatoci da 'yan majalisu na tarayya da kuma gwamnoni za a ba su maƙudan kuɗi biliyoyi, suna nan a jibge an ranto su. Za a jiƙa ƙasa, a rikita talakawa.
Da kyau.
Wani abu guda kuma, mun yi magana da wasu daga gidajen talabijin da gidajen rediyo domin su ƙara ɓata sunan shi wannan da suke faɗi shi ne mai gaskiya.
Da kyau. Exactly. Jiya nan ina gida na gani an nuna gidan TV. An nuna duka wannan yamutse yamutse da yana faruwa shine yana hada shi. Kuma ya ce dama ya ce za a yi jina-jina.
Kai! Ba haka ake nufi. Maganar da ita kare jini biri jini. Ai wannan Hausa ce, karin magana ce. Ba jina jina aka ce ba. Duk da ba ma tare da shi, dole sai an rinka bin magana inda take. Irin wannan ka ɗau ƙaramar magana ka juya ta ta zama babba. Kai da yake bebai ne ba ka gane ta. Irin haka ne sai yau kwana 3 ina hanyar gida. Daidai Talatan Mafara. Sai ku ban tashi auni ba na ji wata marmara. Daidai gilashi na na hagu. Ai ku daga nan na gigice. Na ce da direba, kai ta 200 ko ka wuce nan. Direba na ki huce muka kwakwaro kwana ta wata gona ta. Nan gidan gona nan na dawo akan harawa na kwana. Na gaya muku wannan zancen? To in an yi magana kai da kake bebe kace tsaya kana jin yadda take.
To kai ne ka san wannan Hausa. Mu dai tun da muji sunan jini a ciki.
Kare jini biri jini.
Dole za mu kara ciki mu kara mashin zuga mu ce ya ce za a kashe mutane idan ba zaɓi jam'iyyar shi ba. Kuma mu nuna lokacin da yana mulkin soja an kashe mutane ba gaira ba dalili. Shi ne ya bata mashi suna mu samu abin da muke so.
In dai ba so kuke marmara ta zama ajalin mu a ƙasar nan.
Magana gaskiya ne.
Magana, ashe kuna lura da abu.
Before coming to certificate issue. You plenty now. One after another. Ɗaya bayan ɗaya.
One by one. One by one.
Kai, a ƙara abin ya fi haka.
You got the point. You got the point. Lalle ɗan kai wannan ya dace a ƙara cusa shi a sake a cikin shirin namu. Don na tabbatar wannan zai daɗa hargitsa hankalin mutanen kudu. Ta ƙara haunewa.
Wannan gaskiya mai dawa.
Mai dawa ka zo da Shi ne magana. Kwanta da hankalinka. Wallahi, wallahi, wannan gishirin mulkin sai mun ƙara shekara 4 muna lasassa. Bari ma in gaya maka wani abu. Za mu yi dabaran da za mu zarce ko ma mun dawwama kenan
Har ma.
Gaskiya ne.
Ya hau na Dole.
Shekara 70.
70 har ma iya bayyana mun a kai.
Ba abin da ba za mu yi ba.
Za mu ga wanda zai ce masa ba. Ni fa akwai wani shiri ma na nan nan.
Ka ne mai dawa.
Nagari.
Haka ne mai dawa.
Na nan na tana ɗan dawa. Sauran.
Good.
Za a zo a rashin mutunci. Su baza mu cikin arewa.
Haka ne ranka da
Wanda duk daga tuta in ba tamu ba sai dai ji.
Gaskiya ne mai dawa.
Ko kuma mu tsaya a gurin zaɓen kana zuwa za ka dangwala in ba kanmu za ka dangwala ba.
Kuma dole ya kamata mu kafa wani doka.
Very good.
Idan za mu yi taro, mu san doka.
Very good indeed.
Ba wanda ya sa kai tallan fiye wata saboda masu jifa. Jifi wata.
Ina jin kunyar ka. Zancen fiya wuta ya fita da bakinka.
Doka ne ya samu.
No, ba wai doka a kudu ne karatu. Na yi mu'amala da 'yan kudu, amma wannan maganar za ta sa zan sa yara su ma mugun duka. Billahi la ilaha illa a ina zuwa kai bari a saboda kuma ya mutum
Muna son mu gyara kuma
hanci. Wannan na gyaran Ko ma bi na kai.
ba na fita yani. Ba na hayaniya.
Idan ma bi na kai ka gani. Mangyas.
Abin da aka yi a TV.
Ko a samu gatari.
Jifar da su kai masa ya kare, shukar da aka yi masa ya sare, yau ba sauran istimare. Afirka, Afirka, Afirka.
Your Excellency, mun kawo maka wannan ziyara ne ba don komai ba sai don ganin irin yadda ainihin za mu ƙara haɗa wannan gida namu saboda mu cimma nasara. Yanzu wannan mutanen suna wata magana wai sun ƙara sati 3 ne ko 6 week, sati 6. Sannan shi kuma wancan dunan na gari na yana maganar ba ma za a yi zaɓe ba jiha ta jihar masu cin biski. Wannan don haurayi ya ce wace kuma mu ba za mu ɗauki ta ba. Ga wannan kuma matsayin kuma manyan jam'iyya na iyaye a wannan tafiya shi sa muka kawo muku wannan ziyara don mu ji menene mu shawara, mu ji menene mafita.
Kuma wannan ɗalibinka ya ce wai ba zai fi ba da hutu yaro makaranta sai da a samu rage kuri'a.
Kawai na ce ku daina damuwa, kar ku damu kanku. Nasarar nan dai da muke nema, insha Allah tana tare da mu. Kuma duk jama'a sun riga sun gaji da jam'iyya mai rumfa. Bari mu faɗa muku wani abin da ya faru jiya. Shugaban ƙasa ya zo har nan gidan jiya.
Har nan gidan ka?
Har nan gidan nan. Muna nan da shi har ƙarfe 12 na dare. Yana roƙona in koma jam'iyya ta ta da. Ni kuma na gaya masa cewa na riga na yanke hukunci cewa ina nan A jam'iyyata ta haɗaka, kuma ina nan ba gudu ba ja da baya.
Wonder shall never end.
Ai, na rasa irin wannan abu. Ko ba ku tsira da komai ba, jama'a suna ta wayo wayo a gari, ai kun kula ku hawo mai ta zarce ta zarce.
Maganar tazarci wallahi ba zai yi ba. Ku duba shugaban mulkin kaki da ya ce zai zarce, ya zarce. Haka ci na kwanan nan ya zarce. To wani tana wani mai nasara, wallahi ba zai yi ba. Su ma wa'incan da suke tada kayan baya a jihar Buski, ai dama ce suka samu. To in dai ma kafa gwamnati, duk wani ambaliyar ruwa insha Allah ta ƙare.
To da wannan dama nake tabbatar muku da cewa ba mu tsoron kowa, saboda haka waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Your Excellency.
DPD mai rumfa. Ban ji ba, mai rumfa. To jama'a, salamu alaikum. A al'ummar wannan jiha ta Sarauniya, muna so mu tabbatar muku da cewa mu fa 'yan garin nan ne, kuma siyasa ba yau muka fara ba. Abin da nake so ku gane shine, a wannan jiha tamu ta Sarauniya abubuwa suna gudana na rashin kunya a siyasa, kuma ina so ku sani lamarin siyasa ba a yinsa da tsoro, kuma ba a yinsa da wasa. Mun ji maganganun da mutane suke yi ba don komai ba saboda ka riƙe wata 'yar kujera ta minista, ka samu dama ka ci wa iyayen mutane mutunci, ka rushe musu gidaje, wai ana yi maka kirari da mai rusau. To ina so ka sani, idan na ga dama a minti 10 ya yi wahala zan sa a rushe gidanka.
A gama lafiya. A gama lafiya.
Jama'a, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Idan na ce kar ka fito daga gidanka yau gaba ɗaya baka isa ka fito ba. Ni ne gwamnan wannan jiha ta Sarauniya. Jama'a, duk wanda ya taɓa ku a nan ku kare kanku. Mu ne muka gaya muku, in kuma ba za ku iya kare kanku ba, to mu za mu kare muku kanku da kanku. Domin ba za mu ɗau wannan shakiyanci na rashin kunya ba.
Sai ka yi sau biyu.
Da wani ɗan koranka wai ya riƙe kwamishinan kuɗi, ƙarya yake yi, ba kwamishinan kuɗi ya riƙe ba. Ala a lokacin da yake magana shine kwamishinan kuɗi, gwamnan jihar shine kwamishinansa. Lokaci zai yi a wajen wani taron za mu faɗi wannan ma sai a wani taron. Jama'a, ina so in tabbatar muku da cewa idan mutum uwarsa ta haife shi da jini, in mun fito i jefe mu. Idan mutum uwarsa ta haife shi da jini, idan mun fito ya tare mu.
No going back.
Mutum ya ga yadda ake rashin kunya. Ko idan mutum, jama'a saurara, jama'a saurara, wannan tafiya ce doguwa, mun fara kuma sai mun dire ta. Idan mutum ya mana kan kara za mu yi masa na ba na itace ba, na rodi. Mutum ya mana kan kara za mu yi masa na rodi. Ka san rodi ne za ka sa shi a wuta ya ɗau zafi ka kama ka ƙone. Ina matasa? Ban gan ku ba, ina matasa? Saboda haka kada saurara. Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, me kuke gani a nan? Dawa. Jama'a, me kuke gani a nan? Dawa. To wannan shine yake tabbatar muku da cewa muna tare da nasara. Kuma za mu yi tafiyan nan a jam'iyyar DPD daga sama har ƙasa. Kar ku yarda da tsarin da wasu suke cewa wai za a yi jirwaye mai kamar wanka, babu shi. Duk wanda ya zaɓi gwamna a jihar a DPD, to haka ya zaɓi mai nasara a DPD. Cin zaɓen mai nasara shine cin zaɓen mu. Faɗuwarsa zaɓe, ku sani shine faɗuwar mu zaɓe. Faɗuwar mu zaɓe shine shan wahalar ku.
Ba wani magana zuwa dinga wata mai gaskiya, kowa nan mai gaskiya ne.
Ai ranka daɗe, ba ƙaramin farin ciki na yi ba dai a wannan binciken. Saboda ai kullum idan za a yi bincike a siyasance, za ka ga me za ka gano matsala, ka gano rashin matsala. Saboda yanzu ka ga bisa binciken da muka yi kamar can unguwar Haure. Wallahi ranka daɗe, kusan gaba ɗaya mu suke. Dalili saboda ka san abokin adawanmu ya shiga unguwar, bayan ya shiga unguwar ya fito, sai aka koma aka yi ihu, aka koma aka harbe musu yara biyu. To kaga mu wannan nasara ne a wajen mu a siyasance. Dan yanzu unguwar gaba ɗaya kafitalanta da muka shiga wallahi musu, wallahi gaba ɗaya mu ake ranka. Sai dai matsalar ɗaya ce, matsalolin da suke da shi shine ka sa ranka da yanayi na cunkoson unguwa, ba kasuwa, ba makaranta, mace idan za ta haihu ba asibiti, sai an ɗauko ta kici kici kici, sai an zo bakin titi. To ranka daɗe, idan muka kai gaci mu kuma ƙoƙarin da za mu fara musu kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ne.
Ya ake?
Yanzu nan nake tawowa na ga ana nuna waɗansu maganganu a TV da mutumin nan yake, barka gani.
Kuma ina so ku sani, lamarin siyasa ba a yin sa da tsoro, kuma ba a yin sa da wasa. Mun ji maganganun da mutane suke yi ba don komai ba saboda ka riƙe wata 'yar kujera ta minista. Ka samu dama ka ci wa iyayen mutane mutunci, ka rushe musu gidaje, wai ana yi maka kirari da mai rusau. To ina so ka sani, idan na ga dama a minti 10 ya yi wahala zan sa a rushe gidanka. Jama'a, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Idan na ce kar ka fito daga gidanka yau gaba ɗaya baka isa ka fito ba. Ni ne gwamnan wannan jiha ta sarauniya.
Kalaman yaron nan suna da tsauri, mummunan kalamai yake faɗa.
To, kai ma yanzu ka ce yaro, saboda haka ai yaro yaro ne. Amma abin da nake so in tabbatar muku, yanzu kamata yi mu ci gaba da yaɗa manufarmu, mu tabbatar da cewa zaɓen nan an yi shi kuma an gama lafiya. Mu fi mai da hankali kan zaɓen shugaban ƙasa, domin zaɓen da za a yi na jiha ba mu da matsala.
Insha Allah.
Duk da cewa suna son su yi amfani da jami'an tsaro da kafafen yaɗa labarai wajen ganin yadda za su shiga su fita su murɗe zaɓe. Don haka mu kasance masu ci gaba da yaɗa wannan manufa ɗin, kuma da yarda Allah nasara ta mu ci.
Insha Allah.
Kuma wannan jihar dai, kuma wannan ƙasar, da yardan Allah sai mai gaskiya.
Insha Allah. Insha Allah.
So don haka a koda yaushe, kamar yadda ka faɗa yanzu, waɗannan mutane idan muka kai ga nasara su ne za mu fi ɗora hankalinmu a kansu. Unguwan nan ta Haure mun san irin abubuwan da suke yi, saboda haka ba zai zama da matsala ba. Da fatan mun fahimta.
Insha Allah.
Ai ta Allah ba ta su ba. Tunda har mu gaskiya sai a ran mu kuma talakawa suna tare da mu, ai ba ma tunanin komai. Allah ne ya ba mu nasara.
Insha Allah wannan jiha na sarauniya sai kira ke. Insha Allah
Haka yaushe ya tashi har yake zagin mu, ni yake zagi haka. Don haka kada mu kasance masu ramawa, mu ci gaba da yaɗa manufa. Duk abin da za mu yi ya zama manufarmu ita ce a gaba. Dama ba a taɓa cewa mutum ƙaryarsa ta gaskiyarsa ta ƙare ba, sai ƙarya ta ƙare.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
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 Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba?
Na.
So ba?
Malam.
Je kai motan hajiya.
Haba, haba. Haba, haba, malam. Haba malam. Ya magana a kai
Ba naka ba ne wannan, na hajiya ne. Ya za ka haɗa jama'an ka da hajiya wanda take tare da matasa da mata da mata?
Arrijali qawwamu la an nisa'i. Ni har ai ma ana zance na ma ai magana hajiya saboda Allah. Duk wanda ya sha inuwa gem wai bai makogwaro ba. Ni ne dattijan da na fi kowa tsufa a jam'iyyar nan.
Kaga.
Haba do Allah, haba do Allah. Kai ka san ya nake. Samun kama kama a sa sa. Na sa ai.
Ale mashi da Allah. Zanna.
Yanzu kai yanzu saboda Allah malam da kai za a haɗu a nuna min bambanci.
Bambanci ba ne.
Bambanci ne mana. Gashi.
Ita take tare da matasa da mata da yara.
To matasan me? Ta bi ni jama'a ne? Kai ba a jam'iyyar nan ka same ni, ita ma a jam'iyyar nan ta same ni saboda Allah. Ni ba na zama kainuwa da shan Allah a jam'iyyar nan. Ba dan ni ba da tuni ta rushe, ni dattijan da ka gani a wannan jam'iyyar saboda ni yake kara yake binta. Haba do Allah.
To me ya kawo kuma na wannan zancen?
Ba dole ba ne.
Kuɗi ne ba an baka ba don a ci ba, kuɗi za a je ne don a aiki da su. Ba na ci ba ne wanda za ka aje a gida, aiki za a yi da su.
Ni saboda Allah yanzu ni kuɗin da ake magana an ba dan ai aiki ni da aka bani na karɓe su sun na an ban talabijin kenan zuwa zan ta kallon su. Ko kuma in dinga sansana su. Haka ne, haka kake nufi, ni ba aikin zan ba.
Zaɓen nan dai aka ba mu amanan jihar nan ko ta halin kaka mu kawo ta. Kuɗin nan a je a aiki da shi, in ya ƙare ma za a ƙaru. Kai zanna. Je ka ɗauko wancan a sa mu hajiya a mota. Inna lillahi. Baba me haka?
Ba komai. In dai zan samu kuɗi dan na hada ba komai ba ne. Baba abu ne da sanye da A'a, bari malam, bari malam.
Jima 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 na ba.
Ai alama kuɗin overdose ne. Yawa.
Allah shi ba mu nasara.
Dan Allah baba, ka ɗauki kayanka ka tafi.
Hajiya ga kayan aiki ne, je buɗe mota ya sanya.
Wannan ba kuɗin da za ka sa aljihunka ba ne, wannan kuɗin da za a yi wa jam'iyya aiki ne da shi.
To, sai da kika shigo jam'iyyar matar taga.
Abin kuma ya zama gori?
Ni ma aiki zan wa jam'iyyar, ni wa ni ma jama'a. Ga dattijai, ga matasa, ga 'yan mata.
Dan Allah ka ɗauki kayanka ka tafi.
A je duk abin da ya kama ko 50,000 50,000 ne a sai kowace ƙuri'a da ke mazaɓanka.
Za a yi, za a yi.
Ko 50,000 50,000 ne.
Ni dan ba da mamaki ma zan iya siyan ta tafi haka.
Allah shi ba mu sa'a.
Ba komai. Alhamdulillah.
Ai ka kulle, ka kulle.
A'a, yo ai, ka san sha'anin rayuwa yadda yake.
Haba baba. Haba baba tsoho.
Kan na je in ganganci haihuwa da damuna.
Subhanallah. Ajiya, Allah ya gama alheri ga kayan aiki duk abin da ya kamata a ba jama'a a ba da. Ko nawa ne a sai ƙuri'a. Haka dai mu zo mu fara zaɓe. Jihar nan amma aka ba mu amana. Amanar jihar nan a hannunmu. To Allah. Allah shi ba mu sa'a.
Allah ya ba mu sa'a.
Rado Allah duna.
Ina jin ka.
Yaron nan da ya gaya mun magana auta. A gane uga. Wallahi yaron nan ba zai mun ƙarya ba uga. Cikin dare ba ƙarfe 2n dare uga. Wallahi nake gaya ma uga.
Da alamun zancen nan naka ba wasa ba ne.
Aka zauke kuɗaɗen ɗan faici har a shiga da kuɗi cikin gida fa.
Idanka ya gani?
A'a ba uga area ne fa. An gaya ma ƙarya ne.
An gama da alamun zancen nan naka ba wasa ba ne. Ya kamata mu afka masa. Mu je yi masa barazana ba letan nan waye letan ke hannun shi ne.
Ga can duna.
Cilo min letan nan.
Ga ta nan. Ba wata kila nan mu.
A bari kawai in duba.
Duna ai ba jira. Da zaman nan na ƙari gwanda kawai mu afka masa ko ma wacce wacce kawai. Allah su. Wallahi tallahi.
Mu ƙarasa ta yau da rabon mu a jikin shi ɗibo mana kayan aikin nan.
Ɗauki ruwan babban randa, sha shagalin mu a ƙauyen mu. Maganar DP ɗan sanda.
Kai, zuwa ne nan.
Zo mu ga ko suwaye. Salalan mu za ka ba mu kuma kwano.
Duna.
Ya gida.
Lafiya tsohon kwano ba, salalan mu za ka ba mu.
Wata irin salala?
In kana son zaman lafiya ka ba mu kawai, mun zo mu ansa rabon mu ne.
Tsaya ka ji mana, ni fa ba takarar shugaban kasa na tsaya ba.
Ba na zo in tsaya in ji ba ne. Ka zo, zo ka shiga.
To me na karɓa, me na ci? Ba abin da na karɓa. Ni wanka kuke min mai kamar jirwaye. Waye ya canza lokacin da aka bani kuɗi?
Kai, da cijo, ni ganka da ido na ƙwaro-ƙwaro a gidan malami aka baka. Da kai da wannan mai bleaching ɗin ka ɗibi naka ka saka a mota, ita ma ta ɗibi nata ta wani.
Su biyu ne ma?
Su biyu ne.
Cikin ruwan sauƙi shiga ka ba mu kuɗin mu.
Oh, wata.
Shiga ka ba mu namu salala.
Amiru, watan biyu biyu kake man, nutso nake da malafa kuna kallo na.
Kai, ka zama kware, kar muke kallon ka.
Ba mu namu kawai cikin ruwan sauƙi.
To, ku saurara.
Tsofaffin banza, kuna ci da haƙƙin mutanen arewa.
Me na tsohon banza? In na ce ba zan bayar ba, me za ku yi min?
Da abin da Za ka ɗauke wannan ne?
za ku yi min shekantaka noma da babban Ku kwantar da
Shi kana zai gaya maka.
Za ka ɗauke wannan ne?
Ni kun san na san ƙanshin dala. In dai na ji ta sai na motsa. Ku bari a je a baku abin da za a baku.
Shi ne zaman lafiyar tsaro.
Shiga mu je ka ba mu.
Irin wannan tsiye? A'a, ba fa gidan man za ku yi ba. Ba gidan man za ku yi ba.
Kan me?
Ku bari in je in ɗebo sai kira mutum ɗaya a cikin ku da
Kai ka ma ka isa ma ka ce ka ban mu a nan wurin. Ku shiga motar mu tafi. Mu je mu ansa rabon mu.
Ko, yau,
Shiga.
Ni dai yau na ga jaraba wai kiran sallah a gari.
A babu wata rikita-rikita a cikin wannan lamari, domin rashin kunya ce kawai suke, kuma wanda rashin kunya tasu sun san ko su waye mu. Mu 'yan cikin gari ne, ba ƙauyawa ba, haka kuma mu wayayyu ne ba gidadawa ba. Har ila ko mu masu ilimi ne, ba wai jahilai ba ne. Ka fahimce ni? Ni ina mamaki rashin fahimta ta mutanen jihar Dikko. Eh? Mutumin nan da suke ta ihu a kan shi, ya yi a can baya. Eh? Kuma Hausawa sun ce inda ka ci goro, a nan ne shagamunka. Eh? Mutumin nan ya yi abin nan shugabancin nan a can baya, bai tsina na jihar nan komai ba. Sai yanzu daga baya kawai ya lallabo, ya zo yana neman buƙatar ku, kana kuma ku yadda? Eh? Zai yi haka?
Ranka ya daɗe, suna cin mutuncin mu, suna wulaƙanta mu, ya kamata a ba mu dama fa mu rama.
Za ku rama, dole ne ku rama.
Alhamdulillah.
DPD! DPD! Sai mai rumfa!
To kun ji abin da suke faɗa mana, wai ba za mu ci zaɓe ba. To su sani cewa mu a nan shiyan ba haka muke ba. Ba ma aifan yaran da za mu yadda su a titi. Ba ma aihuwan yaran da za mu kasa ƙirga yawansu. Ko kuma mu aifa yaran da za mu manta sunayensu yadda ake a wancan shiyan. Babu wanda yake yin wannan abin in ba almajiri ba, mai yawo yana barace-barace. Don haka da su da ɗan takararsu da suka ɗauko daga can duk almajirai ne.
Wannan matar tana da hankali kuwa? Kina jin abin da take faɗa? Kuma ko jama'a suke so, a haka ne za su samu jama'a? Ba ta da hankali.
Wawuya ce, bata san abin da take yi ba. Amma dai ki rage murya, kar a ji mu.
Ai wannan ina ganin asara ma ƙuri'unsu za su yi.
Kuma ku 'yan jarida ku gaya musu mu ba talakawa ba ne. Mu ba matsiyata ba ne. Kamar wancan ɗan takarar nasu da suka fito da shi. Don haka mu da ku ba ɗaya ba ne. Wajibi ne ni da mijina sai mun ci zaɓen nan mun koma. Kuma duk wanda ya ce muku canji dole, ku jefe shi. My people, I no know why say father dey fight son on top of his seat wey him dey. My people, e dey right? No. My people.
Chai, my people, God dey. And we must go back that seat. We must.
Ya aka ne mai gurmi na faɗi ma ɗan sale baban
Kaza mai ɓoyayya babu labar shaho bare.
Wannan satin shirin da aka ƙara bai amfane mu da komai ba. Ba wani abin da ya amfane mu sai koma baya. Jam'iyyar namu ma baƙin jinin ta ƙaruwa ma yi. Sannan chief ya yaga katin jam'iyyarsa.
Ya salam.
Sannan ga matan shugaban ƙasa ta zo tana zagin mutanen shi ne wai mu ne mabarata.
Kwarai, domin ni na gani tana kiran mu da mabarata, kuma mu ne masu zubar da 'ya'yan a titi. Wai ba za mu iya ƙididdige 'ya'yanmu ba. Wannan abu ya mun ciwo, domin kuwa ta ci mutuncin al'adarmu da kuma addinin.
Ya salam.
Wannan haka yake.
Wannan gaskiya ne. Kai, kuma yanzu gashi cibiya ya ga kati na jam'iyya. Kai, ta yaya aka yi wannan matar ta zo ta shuka irin wannan rashin hankali? Muna neman jama'a.
In ka daidai mahaukata da yawa. Can wajen kuma lema shi ma haka ya fita ya ce ma mutane kekese. Wannan magana bai ma mutane gari daɗi ba, ana ta zuciya mutane ya lalace akan wani. So haka ta zo za a yi a yi hankuri. Ni dai ba zan iya bari a ci mutunci ta ba, saboda ita ce ta yi mini komi.
Kai kana
To sai suka yi wa mutane kamar surkulli da kashi garin sai kamar kowa ya hula ya sa, kuma alhalin abin ba haka bane. Muna nan mun sa addu'a su duk abin da za mu yi nan ke dai za a samu nasara ya sanar su komai a yau cikin wannan lamarin.
Yaro, kai kuma yaro, yaya dai? Jihar mu guda ni da kai, amma kuma na ga a jihar kamar baka komai. Wallahi da ni da kai idan ba mu kawo jihar sarauniya ba, wallahi mun ji kunya, mun ji kunya. Ina ƙara faɗa ma, mun ji kunya. Ka zage dantse wallahi.
A sa wato akwai dama wata magana da nake so mu yi. Akwai masu shirya fina-finan nan, 'yan wasan kwaikwayo da kuma makaɗa haka da mawaƙa na gargajiya. To ka san ranka daɗe suna da magoya baya. To wasu daga cikin 'yan wasan kwaikwayon sun ba mu haɗin kai, duk da dai waɗansu sun bi shi wancan mai gaskiya, amma dai yanzu abin da muke so ranka daɗe, muna so ka shigo cikin abin. Zuwanka yana da amfani don za mu yi mitin da su a ɗan samu ɗan wani abu a ɗan yayyafa musu, tunda dai a celebrity ba za su rasa magoya baya ba. Wannan zai taimaka mana ganin cewa mun ci zaɓe. Shi kuma wannan Kiriku, ranka ya daɗe, kai ya ɗaga ma hankali. Ba wani abu bane, ni bana kallon sa a matsayin takalmin da zan shura in shiga ban ɗaki. Ni a guri na fi shi muhimmanci, saboda ba wani abu bane. Kwaf ɗaya za mu yi Kiriku, ranka ya daɗe. Insha an gama ran yanzu fa ranka daɗe jifan sama ake da ya bi ta wani kwararwa nan sarauniya, ai jifan sa ake. Yawwa, insha Allah.
Ɗan karimi, zan kawo jiha na 100%, 100% zan kawo shi, ba na shaka.
Abin da je ina ganin kai abin da muke kallo kai baka gan shi ba, kana da matsala. Jihar ruwa dan mai ci ya tashi tsaye haikan, ƙaramin abin da zai kawo koma bayansa Ba ƙaramin abu ba ne. Ka kalli wannan kuwa?
Ranka daɗe, ai da ne yana dan mai ci, mai ci a da ne zai ci. Yanzu yana da dan mai ci, mu kuma muna da dan mai hadiya. Dan mai hadiya, we go swallow am. Shi ba dan mai ci ba, to da kenan. Mu kuma dan mai hadiya.
To, na ji abin da ka faɗa. Ka tabbata da, are you sure of that?
Very, very sure. I know.
You are sure of
I'm very sure. I know my people.
Za mu zauna da ni da Mr. President, za mu sa abin da za a yi. Kai. Wato, the President, ka ga waɗannan ministocin akwai waɗanda suke ba matsala. Ba lallai ba ne ba mu yarda da duk wai abubuwan tsarin da suka kawo. Dole ne sai mun bi a hankali domin mu duba mu ga abin da ake ciki. Wannan shine magana. Magana kowane minista mu tsaya mu duba ta da kyau.
But wait, wait. Problem na chief ko abin da chief ya yi da mai ɗaki na ba problem ba ne, ba zai hana mu cin zaɓe ba.
Na.
Yanzu my problem is you.
Mr. President kenan.
Is you.
Matsala guda ɗaya ce.
Yaya? Ɓangaren ka, yes.
Eh, Mr. President, magana ɗaya ce tak. Har yanzu kuɗi ba su ratsa ɓangaren arewacin ƙasar nan ba.
Eh?
Ka san talakan ƙasar nan fa kuɗi yake so.
Wait. How?
Yawwa.
Na baka isasshen kuɗi.
Mr. President, kuɗin da ka tura mai yiwuwa ba su kai ga waɗanda suke da buƙatar kuɗin ba, amma sun tsaya waɗansu wurare.
Ba how? Eh? Na ba malamai na dabo? Eh? Na ba mai dawa na lauci? Na ba na diko mai kyankyasai? Na ba kai. I have given enough money and we should not have problem.
I know, I know, I know, Mr. President. Kana jin matsala guda ɗaya ne. Mai yiwuwa kuɗin nan bai je hannun waɗanda suke da buƙatar kuɗin ba, akwai inda ya tsaya. Amma in kuɗin suka gangara hannun waɗanda ya kamata su yi aiki, ba matsala. Shi yasa nake so ka bani dama, Mr. President, a ba da ko da naira biliyan 100 zai gabatar da wani aikin.
Ina zuwa. Hello.
In ma babu kuɗi.
Hello, excuse me.
Go ahead.
You are my assistant. Tare za mu faɗi in dai har in ba ku yi aikin ku
Mr. President, God forbid.
No.
Za mu ci zaɓe in Allah ya
No, na san za mu ci zaɓe, amma ni problem ɗina yanzu arewa.
Ba komai.
Yanzu abin da za a yi.
Ina son kuɗi naira biliyan 100 ya isa za mu kawo.
Nawa?
Mene ne? Biliyan 100 a me take?
Me za a yi da biliyan 100?
Arewa fa. Ai duk ƙuri'an ƙasan gaba ɗaya ina take ne? Arewan ne. In muka bi ta waɗancan ba za mu samu abin da muke so ba, amma kuɗi in sun fito. A Mr. President, kai ma ka sani. Ka ga abin da muka yi wancan karan ai.
Upon all the jingles da aka yi da su wane ne, kun karɓi kuɗi a gona, kun ce 'yan fim, kun ce 'yan
Ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Ni ai akwai maganar da nake so ga maka. Idan waɗannan kuɗin suka zo hannu, kaga za mu yi amfani da, kamar yadda na gaya maka, akwai waɗansu daga cikin medias za mu yi amfani da su, akwai kuma waɗannan masu shirya fina-finan nan za mu yi amfani da su, akwai kuma tsofaffin 'yan siyasa waɗanda suke da experience. Ka gane ai, su ma dole su shigo, za mu sanya su a ciki. Duk komai da komai zai wadata, za a ji komai, za a ji su, za a canza tunanin mutanen namu.
You know what is happening now?
Ba sani.
My heart is beating.
Mr. President, Mr. President, cool down. Cool down, please.
Kun sha gaya mun cool down ɗin nan, kuma from all indication your side, ku dubi abin da mutane na suke yi mana.
You trust me. Ni da kai abu ɗaya ne, duk abu ɗaya muke mawa. Ba zan so ka faɗa.
Okay, now what we're going to do. Ka je ka nemi bashi. Kuɗi ko ina ne, ko ma nawa ne, kai ka karɓi ma ko 10 trillion ne. In mun ci zaɓe sai a biya.
Mr. President.
Kai duk abin da za ka yi da shi, ni dai kawai mu ci zaɓe. Ina son kai delivery man arewa 100%.
Mr. President.
And I'm assuring you, nothing will shake your position.
To shikenan.
That is my make. Is either you deliver or I deliver my side and you are out.
No! Abba, God forbid, Mr. President. Abba, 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 Mr. President.
In kai maganar turmi kowa ya san aikin shi daka. In shi injin tahuna an fi masa lissafi da duka.
Kace da ƙasa, mai malfa ba da shiri, wani dole gabar biya da gudu.
Hula a jihata. Babba da yaro, har mata sun fara ɗaura jan kallabi da jan hijabi. Wai tukunna man tambaye ka, wai shin ana raba kayan miyan nan yadda ya kamata kuwa?
Wallahi ana raba ranka daɗe, har haɗa muke da shinkafar Hausa da masara duk ana haɗa musu ranka daɗe.
Ruwan zafi ba?
Duk ai kullum sai mun ba da duron uku ko duron huɗu ma.
Kuma ana kacici kacici da sallamar ɗan fari a cikin gidan rediyo?
Ranka daɗe, duk kana sauraro gidajen rediyon nan, duk kana ji. Duk da dai mutanen da suke samu da kacici sun fasu da yawa.
Wai me mutanen jihar na suke so ne musu? Duk abin da zan yi na yi, ni na ganin na iya cin baki ƙoƙari.
Wallahi ranka daɗe. Ai ranka daɗe, jagoran jagoran ne shi ma domin ranka daɗe ya ji da 'ya'yan talaka ba duk ya kai su ƙasashen waje. Sannan
Da Allah yi musu da Allah. Idan kai wasa zan kawo adadin ka yau din.
Dan Allah ranka daɗe kai haƙuri dan da iyalai duk muna yin kawai. Wallahi ba laifin ba ne.
Wallahi wannan duk sharrin ba ne.
Matsiyaciya.
Na lura da cewa masifa da bala'i da baƙin jini na rufa su suke nema su tare da ni a cikin jihar.
Wallahi suna ranka daɗe.
Haba jama'a jihar. Haba, me ban yi ba? Ku taimaka ku zaɓe ni.
Goya su suke so ka yi?
Ko bashi da na ciwo na wannan aiki gadan nan biliyan 1. Ta yaya zan idan Allah mai da wani idan ba kuma kujera? Kai, billahi la ilaha illa huwa ba zan sare.
A kan ka sare.
A je a ci gaba da raba kayan miya da ruwan zafi.
An gama da kai yanzu kuwa.
Dole sai na koma kan kujera ta sanata.
A ƙwarai kuwa.
Kuma dole sai na yi duk bakin ƙoƙari na nasara ya koma kan kujera.
Da gudu.
Don wallahi tallahi idan mai nasara bai kuma ba akwai matsala. Wallahi Allah akwai matsala.
Kuka, kuka. Baki ne da wuce yana da wannan namu wallahi baki ne suka da a social network ya kuka da ke da ke da ke sai ka ci.
To idan kayan miyan nan ba za su isa ba, ko za a haɗa da kayan kwalliya ne, jan baki, hoda da siga ɗin nan duk sai a tattara a taɓa matan nan.
Wallahi haka ne ranka dai, kai tunani mai kyau, kuma har a haɗa musu da kanumfari da masoro. Idan ka ga mata suna dodo dodo a bakin asibiti, har ta ba sa tambayar mazajen su wajen ɗiban kanumfari da masoro.
Allah ko?
Allah kuma su duk mata ne musu yankan ranka dai. An gaba ranka dai.
Sanin cewa zuciya ba ƙashi ke gare ta ba, ya zame wa mai ita tilas ya rinƙa yi mata linzami. Kamfanin Babaye Movies ke gabatar muku da shahararren littafin nan da ya shuhura a kunnuwan masu sauraron gidajen rediyo a faɗin Afirka.